بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, farin jakada aikake daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Jinjina da girma da addu'a da fatan alkhairi ya tabbata ga sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, da tabi'ai da tabi'ai tabi'ina da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai, ya taimaki sunna, ya kwantar da bid'a, ya ciyar da masu gaskiya gaba, ya danƙwafar da maƙaryata. Allah muke roƙonsa ya sa mana albarka a cikin wannan zama, kuma muna addu'a ta musamman ga wannan aure da aka samu. Allah ya sa albarka da zaman lafiya a ciki. Yan uwana musulmi, ga mu a karo na uku kenan zan ce ko a zamanmu a wannan gari na faɗakarwa da nasiha. Abinda na zaɓa na ga ya kamata mu tattauna a kansa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, shine wato maudu'i mai suna munin bid'a. Ita bid'a wata aba ce da wasu suka ƙirƙiro ta, suke yi wa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam kishiya, suke cin karo da abin da manzon Allah izo da shi. So za mu tattauna akan wannan matsala ba don komai ba, don mu kuɓutar da kanmu da 'yan uwanmu da danginmu dangane da wannan ƙazanta da take raɓar musulmi. Abin da ake nufi da albid'atu a literal meaning lugatan a larabci shine al-insha'u wal ikhtira', farar abu da kuma ƙirƙirarsa. Ibtida'u shay'i la an misalin sabiqin, farar wani abu ba tare da wani misali da ya gabata aka ce ai kwafi ko ai koyi da shi ba. A shari'a Ibn Hazm yake cewa wal bid'atu kullu ma qila aw fu'ila mimma laysa lahu aslun fima nusiba ilaihi ko fima nusiba ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ma lam ya'ti fil qur'ani wala an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bid'a, inji Ibn Hazm al-Andalusi, ya ce shine duk abin da aka faɗa ko kuma aka aikata shi wanda ba shi da asali cikin abin da aka danganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan baka gane me bid'a ba, shine abin da babu shi a cikin Alƙur'ani, babu shi a cikin sunnar Manzon Allah, kuma aka sa masa riga irin ta addini. Aka ce idan an yi shi akwai lada, idan an yi shi akwai falala, idan an yi shi akwai matsayi. Wannan shine ake ce da shi bid'a. Kaga nan kamar ana tsoratar da kai aikata abin da babu shi a Alƙur'ani, babu shi a cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce albid'atu malam yashra'ahu Allah min ad-dini, shine duk abin da Allah bai shar'anta shi ba addini. Yace fa kullu man dana bi shay'in lam yashra'ahu Allah, duk wanda yayi addini da wani abin da Allah bai shar'anta shi ba, Fadhalika bid'atun, to wannan abun ya zama bid'a. Wa in kana muta'awwilan fihi, koda mutum yana da wani tawili. Yace albid'atu ma khalafat alkitab was sunnah. Bid'a ita ce abar da ta saba wa alqur'ani, ta saba wa sunna, au ijma'i salafil umma, ko kuma ijma'in magabata na ƙwarai, min al-i'tiqadati wal ibadati, na daga ƙudurce-ƙudurce da kuma ibada. Wannan magana ta biyu kenan cikin maganganun malamai. Na kawo mana maganar Ibn Hazm da kuma maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yanzu kuma ga maganar al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ala al-jami'. Yace al-muhdathat jam'i ne na muhdatha. Abinda ake nufi ma uhdisa wa laysa bihi aslun fi shara', abinda aka kirkire shi kuma ba shi da asali a cikin addini. Shi yasa a urfin shari'a ake ce da shi bid'a. Duk abin da yake da asali a addini, yake da asali a Qur'ani, yake da asali a sunna, to wannan ai ya zama shari'a kenan, ba a ce da shi bid'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu yin bid'a, ƙirƙirar wani abu a cikin addini. Ku fahimci maganar da nake faɗa, ƙirƙirar wani abu a cikin addini, a liƙa shi da addini, kuma a ce yana da wani matsayi a cikin addini, Allah yana ba da lada a kansa ko ana samun wani matsayi, wannan shine bid'a. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Hujurat: ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiyun alim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. آية فرقو الله يا أيها الذين آمنوا، يا كون دكوي إيماني، يا كو الأمة المسلمين متانن بيو، kun amsa kira na imani, shi yasa kuka zo nan. Allah ya ce da ku kada ku wuce gaban Allah, kada ku wuce gaban manzon Allah. Ma'ana kar ku kawo wa mutane abinda Allah bai ce su yi ba, kar ku kawo wa mutane abinda manzon Allah bai ce su yi ba. Wannan shine wuce gaban Allah, wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace ku ji tsoron Allah, lalle Allah yana ji kuma masani ne. Mai bid'a kamar ya wuce gaban Allah ne, ya wuce gaban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallam, ya kawo wa mutane wani abin da yana ganin cewa ya fi Allah iyawa, ya fi manzon Allah iyawa. Annabi ya yi rayuwarsa bai kawo mutane wannan abun ba, shi kuma ya ce bari ya kawo mutane wannan abun, kuma ya liƙawa wannan abun lada, wanda shi baya ba da lada, kuma shi bai isa ya ce za a samu lada ba, dan ba shi aka aiko ya yi bayanin za a samu lada ko ba za a samu lada ba. Bid'a shishigi ne a addini, bid'a wuce gona da iri ne a addini, bid'a yaƙar addini ce. Imamu Malik Allah ya masa rahama yake cewa man ibtada bid'atan faqad za'ama anna Muhammadan qad khana risala. Duk wanda ya kirkiro ta bid'a ya kawo mutane sabon abu a addini, ba aya, ba hadisi, ba maganar sahabbai, ba maganar tabi'ai, yace kuma a yi shi saboda malaminsa ya ce a yi, Ko sun gani a mafarki, ko kuma dai suna gani yana da kyau a yi. Sallah ce wata iri daban, salati ne wani iri daban, zikiri ne wani iri daban, kyautatawa ce wata iri daban, wanda babu a Alƙur'ani, babu a hadisi. Imam Malik ya ce duk wanda ya ƙirƙiro sabon bid'a a cikin addini ya kawo, to ya raya cewa annabi ya ha'inci Allah ne. Ku fahimce ni, idan aka ce bid'a ana nufin a ƙirƙiri wani abu da sunan addini. Yau akwai mutanen da suka lalata ma'anar bid'a ɗin, ko ka ce ba su san meye bid'ar ba, ko kuma ka ce da gangan sai suka shigar da wasu abubuwa na rayuwa yau da gobe sai suka mai da su su ma ai bid'a ne. Sai ka ji suna cewa waye baya bid'ar. Misali, akwai masu cewa ai waɗannan kayan zamani da ake amfani da su su ma bid'a ne, ai annabi bai amfani da su ba. Sai malami ya zo da hankalinsa da tunaninsa ya zo yana magana irin ta mahaukata. Mutum wai ya ce ai wannan lasifika da ake magana da ita a kawo mana aya da hadisi, yaushe annabi ya zo aka kafa masa lasifika? Jirgin sama da ake hawa a je airport a yi visa da passport a yi checking ɗin mutane a hau jirgi, yo a je a dira a Jidda, ai annabi ya ce a je aikin Makka, yaushe annabi ya hau jirgi? Kafet da ake shimfiɗawa a masallaci, tayil da ake sawa a masallaci, wane ne da ake sawa a masallaci, shi ma duk bid'a ne. Wutar lantarkin nan da ake lillikawa a wajen karatu da wajen wa'azi, rediyo bid'a ne, talabishin bid'a ne, mota bid'a ce, keke bid'a ne, jaki kuma sunna ne ko? Saboda a lokacin annabi akwai jaki. To kaga wannan yana nuna cewa mutum yana tona kansa asiri ne. An ce ma uhdisa fid din, abinda aka kirkire shi a cikin addini kuma aka ce yinsa yana da wani lada, yana da wani matsayi na daban. Akwai almasalihul mursala, abubuwa da zamani ya kawo su, shari'a ba ta hana kai amfani da shi ba, in ka dama ka yi, in ka dama ba za ka yi ba. Yanzu a nan in na ga na ci na ƙoshi, lafiya ta kalau, ba matsala, ba da buƙatar wannan loudspeaker, ina da murya mai ƙarfi, sai in ce ku kashe speaker ku, zan buɗe muryata sai ta fi speaker faɗi in na ga na ƙoshi. Amma tun da ban ƙoshi ba, kaga ba zan iya wannan ba, dole in karanta muku speaker ta ƙarasa muku. Bai da alaƙa da addini, ko a yi wa'azi da speaker ko ba a yi da speaker ba, ba wani matsayi da aka ba speaker cewa wai wannan wani abu ne da in an yi shi akwai lada, yana da wani matsayi. Zamani ne ya kawo kawai muke ƙara ciyar da addinin gaba. Ina fatan kuna fahimta. Zamanin manzo Allah babu abin recording, babu wannan kyamaran, babu wani IC recorder din. Ko a yi wa'azi an ɗauka ko ba a ɗauka ba, wannan wani abu ne daban, zamananci ne ya kawo shi. Amma ana yi ne don a daɗa yaɗa addinin. Wanda yake gida yana kwance bayi da lafiya, a naɗi karatun a kai masa kamar yana wurin. Wannan maganar tawa, wannan kayan zamani da ake amfani da shi, ko bayan na mutu da shekara 100 za ka ji wannan muryar tawa rangaɗau. Waɗanda za su zo nan da shekara 100 za su saurara su ji. Maslaha ce mursala, wani abu ne na amfani na zamani, Allah bai hana ba. Jirgin sama in ka ga dama, tunda kana da takawa, tunda annabi bai hau jirgi ba, dan Allah kar ka hau jirgi, nemo jakinka ka hau daga nan biyu ka tafi Makka, ba shi kenan ba? Akwai wanda zai ce maka ka je Makka da jaki, mai jirgin sama ya fi ka lada? Ba wanda ya taba faɗa. Yanzu ruwa ne kaga aka kawo shi na sha, da da ƙoƙo ake sha, da da tulu ake sha, amma yanzu kaga an sa shi a roba, an kyautata shi, sai in an ɗan jima ɗan buɗe kurɓa in sha, gashi nan in ya ƙare in ce a ƙaro wani, in ba ka ba a tashi daga wa'azin. Ko ba ka bane? Nema ce Allah ya kawo, ko ba ka bane ba?
So yana da kyau mutane ku gane ma'anar bid'ar, saboda akwai wasu daga cikin malaman bid'a sai su ce ana cewa a daina yin bid'a, to waye baya bid'a? Kafet ɗin da kake sallah, yaushe annabi ya hau kafet? To waye ya ce yin sallah akan kafet ya fi lada ko yana da wani matsayi? Waye ya ce masallaci mai tayil ya fi lada sama da wanda yake ake a ƙasa? Ba wanda ya faɗa. Idan kuna da hali ku yi, idan ba ku da hali ku bari. Wannan hasken idan ba kwa son sa yanzu sai a kashe shi, mu yi ta wa'azin mu a cikin duhu. Mu dai muna roƙon Allah ya raba mu da duhu. Ina fatan kuna fahimta. So yana da kyau mutane a gane menene ma'anar bid'ar. Kenan abin da ake nufi da bid'a, wani abu da wani zai kirkiro ya ɗora mutane ya ce su yi. Kamar misalin salati, a ce ai ga wani salati nan, duk wanda ya karanta shi sau 1,757,000 zai shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah. Ƙarya kake wallahi. Wallahi babu wani salatin da wani ɗan adam zai zo ya shi wai ya shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da shi da annabi, wallahi babu shi. Wannan mutumin ba a yi shi ba kuma ba za a yi shi ba. Mace ba ta tsuguna ta haifi wannan ɗan adam ɗin ba kuma ba za ta yi wannan naƙuda ta haifi wannan mutumin ba. Babu shi. Ka Ahmada lam yunsha wala huwa yunsha'u. Ba a taɓa yin wani mutum kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma wallahi ba za a yi irin shi ba, alaihi salatu wassalam. Kun fahimci wannan gaba? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama annabi ne da ya zo akan gaskiya, yake kira akan gaskiya, kuma yi masa da'a shine zaman lafiyar musulmi. Ba daidai ba ne a rinka yi masa kishiya, ana kwashe-kwashe da rarume-rarume, ana rabawa a cikin addini abin da manzon Allah bai ce ai ba, alaihi salatu wassalam. Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan lamari namu, wannan addini namu, abin da babu shi a cikin addinin, to an mayar masa kayansa. Wanda ya ba wa mutane salatin da ba annabi ya yi ba, an juyar masa kayansa. Wanda ya ba wa mutane zikirin da ba manzon Allah ya ce ai ba, an juyar masa kayansa. Wanda ya koya wa mutane wata sallah ba irin ta manzon Allah ba, an juyar masa kayansa. Jama'a, wai zikiran nan fa da ake fa, akwai wai wani zikirin mala'iku, akwai wani zikiri na 'ya'yan kaji, akwai wani zikiri na kaji. Abin mamaki wallahi. Kai yanzu cewa kai zikirin mala'ika ko kai na mutane? Kai ba mala'ika ba, wa zai saka zikirin mala'iku? Har wani wai shi wani amfasu, wani numfashi, ana so wai za a ambaci Allah. A yi ambaton Allah da dalili da nassi da shari'a. Kada a ambaci Allah da ra'ayi da son zuciya. A gaya wa mutane gaskiya, kada a ɗora mutane akan ra'ayi da son zuciya. Ya ku yan uwana, manzo Allah ce wa iyyakum muhdathatil umur, ku yi nesa da ƙirƙirarrun abubuwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, dukkan abin da aka ƙirƙira ba shi da dalili a shari'a, to wannan abun fa bid'a ne. Wa kullu bid'atin dalala, kuma dukkan wata bid'a da ka sani bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, a riwayar Imam Nasa'i, duk wata bata kuma da ka sani wallahi tana cikin ainihin wato wuta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shar'anta mana, shari'ar musulunci ta nuna mana duk aiki da mutum zai yi, Allah baya karɓan wannan aikin sai ya cika sharaɗi guda biyu. Jama'a, duk wanda ya yi aiki yake so Allah ya karɓi aikinsa, to ya tabbatar aikinsa ya cika sharuɗan nan guda biyu. Sallah ne, azumi ne, salati ne, zikiri ne, sadaka ne, bin iyaye ne, taimakawa iyali ne, duk abin da ka sani ana neman lada da shi a wajen Allah, to Allah ba zai karɓi wannan aiki ba sai ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu. Malamai suke ce da su shuruɗu qabulil amali, sharuɗan karɓan aiki. Na farko shine al-ikhlas, a yi aikin don Allah, a yi don neman yardar Allah, a yi shi ba don neman suna ba, a yi shi ba don a san ana yi ba, a yi shi ba don neman sakamako a wajen mutane ba. Abu na biyu, a yi mutaba'a. Mutaba'a shine biyayya ga annabi, a yi wannan aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin yadda manzon tsira ya ce a aikata haka za a aikata shi kan kan kan, ba rage ba ƙari. Duk wanda ya aikata wani abu da sunan ibada bai yi wa annabi biyayya a cikin wannan ibadar ba, aikinsa ya zama aikin banza. Wa qadimna ila ma amilu min amalin Faja'alnahu haba'an mansura. A tashin kiyama zai tashi cikin waɗannan mutane da za su ce sun tarar da ayyukansu sun aikata, amma Allah ya mai da wannan ayyuka kamar ƙura, iska ta ɗebe shi, babu lada a kai. So ya ku yan uwana, ku sani daga cikin masifar da take damun al'umma a yau shine ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addini, kuma wannan shine ya kawo rabuwar kan musulmi. Wallahi malaman musulunci, ku ji tsoron Allah. Malaman da kuke raba kan al'umma, ku ji tsoron Allah. Mutane sun yadda da ku, suna muku biyayya, suna tsammanta muku tsoron Allah. Ku daina sa son duniya a cikin al'amuranku na addini. Ku daina amfani da ra'ayi a cikin addini. Ku daina jan mutane a ƙasa kuna buga su kamar yadda ake buga ƙwallo. Ku gaya wa mutane gaskiya ko da ya saba wa ra'ayinku. Ku gaya wa mutane gaskiya ko da ya saba wa jam'iyyarku. Ku gaya wa mutane gaskiya ko da ya saba wa ƙungiyarku. Ku gaya wa mutane gaskiya ko da ya saba wa al'adarku. Malamai sun yi bayani me dalilin da yasa bid'a take yaɗuwa a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko, jahilci, barin mutane a cikin jahilci. Malamai, ku ji tsoron Allah, ku rinka karantar da mutane addini. Malamai, ku sani aikin ku shine ku yi da'awa birni da ƙauye, ku buɗe karatu a masallatanku, ku fita ku je ku rinka wa'azi. Ku daina zama a gida kuna jiran sadaka ta annabi. Ana kawo muku sadaka ba ku karantar da mutane ba. Malami ya zauna a cikin unguwa ba shi da aiki sai dai in za a yanka kaza a kawo masa gidansa ya yanka. Malami ya zauna a gida a cikin unguwa ba da aiki sai dai a rinka kawo masa addu'a yana yi. Ga ka malami ne, an san malami ne, amma babu littafi ɗaya da ku koya mutanen unguwarku. Ga ka malami ne a cikin al'ummarka, amma a masallacinka baka da darasi bayan asuba ko bayan la'asar ko bayan magariba ko bayan isha'i. Ga ka mahaddacin Qur'ani, an ce kai malam ne masanin Qur'ani, amma baka da makaranta, masallacinka baka koya mutane addini. Ya ilahil alamina, idan malamai suka riƙe iliminsu, suka zauna a gidan, suka riƙe manya-manyan carbuna da manya-manyan riguna, sai gwamnati za ta yi taro ta kira su, su buɗe da addu'a, su rufe da addu'a. Mutanen unguwarsu suna zaune cikin jahilci, ba su iya sallah ba. Mutanen unguwarsu suna yin aure akan jahilci, ba su iya ba. Masallacinsu ana sallah mummunar sallah ba irin ta annabi ba. Yaya addini zai yaɗu? Haka manzon Allah ya zauna ya miƙe kafa baya karantarwa. Manzon Allah kullum wa'azi yake, ya karantar da asuba, ya karantar da rana, ya fita ya je ya sulhu, ya fita da'awa, ya fita jihadi, ba zama. Haka aikin annabawa yake, da'awa da karantar da mutane. Amma yau zamani ya kawo ga mutane da yawa, Allah ya ba su ilimi, sun fi son su zauna a gida su miƙe kafa a rinka gaishe su kawai. Idan an zo siyasa, 'yan siyasa su rinka kawo musu ƙamama, suna sauke musu buhuna, suna ba su raguna su yanka, su ce a raba wa mutane, su yanka su su raba wa iyalansu. Ba daidai ba ne. Wallahi duk malamin da yake zaune a unguwa ana bin sa bashin ya koya mutane addini. Kuma amfanin malami a cikin al'umma ya kori jahilci a cikinsu. Ya kamata unguwar da take akwai malami to ya kori jahilci. Ku tallata addini kamar yadda 'yan siyasa suke bi suke tallata jam'iyya. Idan ɗan jam'iyya kaza yana so a yi jam'iyyarsa, duk sai ya bi gari ya manna posta dan a rinka gani a sota. Su shiga birni, su shiga ƙauye, su tsallaka ruwa, su tafiyar ƙafa, su shiga daji, su kai tallan jam'iyya. Bai kamata malami ya zauna a gida kawai yana jiran a kawo masa addu'a, ya yi addu'a ya shafa a bashi na kashewa, ko in an zo ɗaurin aure a ƙullo a bashi kuɗin ɗaurin aure, ko in za a yi suna a kira shi ba. Wannan yasa jahilci yayi yawa a cikin al'umma. Mutane suka ƙi su je su yi karatu. Kaga mutane sun ƙware da ilimin boko, sun iya ilimin zamani, amma ba su iya ilimin addini ba. Larabci bai iya ba, Ƙur'ani bai iya karanta shi ba, ba abin da ya dame shi, kuma bai taɓa damuwa cewa bai iya Ƙur'ani ba. Wannan ba abin kunya ba ne? Mu abin da muke gaya mutane, ku yi ilimin zamani, ku yi zurfi a cikinsa don ku kare kanku daga sharrin masu sharri, Da makircin masu makirci. Kuma musulmi bai kamata ya koma baya ba a ce wai wani ilimin zamani bai da shi, bai yi shi ba. A'a, mu je mu karanta da sunan Allah don mu yi wa addinin Allah aiki a cikinsa. Sannan kuma kada a bar mu baya akan iliminmu na addini. A zo ana mana huɗuba da larabci muna gyangyaɗi saboda ba mu san me liman yake faɗa ba. Shi ma liman ɗin da ya gane ba a ganewa. Ya ayyuhan nas, ya ayyuhan, kalma ɗaya da zaka ji tana fitowa shine ayyuhan nasu kawai. Sauran bayanan ya san ba ku da buƙata, ba ku san me yake faɗa ba. Wani ya zo masallaci sallar juma'a, tunda ya san bai san me liman yake faɗa a huɗu ba, sai ya samu gindin irin kututture ɗin nan, irin amudi ɗin nan, fila, kaga dai haka, sai ya kama hularsa ya haka, yana jiran aika da masa salatu. Ya toshe idonsa ƙwaya ɗaya, ya bar ƙwaya ɗaya, saboda ya leƙo liman ya gama ko bai gama ba. Amma wannan bacci yake da shi. Jahilci a addini, saboda me? Bai samu orientation an koya masa musulunci ya fahimce shi, ya ji yana shauƙi, yana son ya ji me za a faɗa ba. Jahilcin nan kala-kala ne. Jahilci da rashin sanin yaren da Allah yi mana magana da shi. Musulmi ba da wani yaren da ya wuce larabci, shine yaren 'yan aljanna. Kai, 'yan wuta ma da larabci suke magana. Karewa dai, idan an zo hisabi a kiyama da shi za a ma magana, a kabari da larabci za a ma magana. Ko ka koye shi yanzu ko baka koya ba, in ka ci uban duka a kabari kai larabcin da gaske. Jahilci da rashin kishin me Allah ya ce mun. Allah ya mana magana ne da larabci. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqiluna, haka Allah ya ce. Mun saukar da shi balaraban alqur'ani, Allah ya ce. Ba da Hausa aka yi shi ba, ba da Barbarci aka yi shi ba, ba da Turanci aka yi shi ba, ba da Teranci aka yi, da larabci aka yi. Yanzu ko don wannan ba zai sa mutum ya kishi ya shiga makaranta ba.
Allah ba da lada.
Mun buɗe makarantu, ba mu da kishin mu koya 'ya'yanmu larabci. Musulmi ya je aikin umra ko aikin hajji, balarabe ya zo suna zaune da shi, kai fa haluk Nigeria, sai ka je yana cewa kai mafi arabi, arabi mafi. A airport an ga matsala a fasfot ɗinsa, tunda an ga daga Najeriya yake, musulmi ne, har ya zo aikin hajji. Jami'i yana tambayarsa, anta fi mushkila, passport fi mushkila, ce kai English, English, English. Saboda me? Saboda bai koya ba, kuma bai da niyyar ya koya, kawai gani ake bata lokaci ne. To in baka iya larabci ba, kana zaune za a ɗebo ma kayan bid'a a loda maka, ka ɗebe ta ka tafi da ita ka je kai tallanta ma. Rashin sanin sunna ɗin, ita bid'a daman ba kishiyar sunna ba ne. To mutane sun jahilci meye sunnar. Wai meye sunna? Abinda annabi ya rayu akai. Me sunna? Abinda manzon Allah ya kira akai. Me sunna? Addinin musuluncin gaba ɗaya. As-sunna hiyal islam wal islam huwa sunna. Haka malamai suka faɗa. Sunna ɗin nan ita ce musulunci, musulunci shine sunna gaba ɗaya. Complete the total way of life na Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gaba ɗaya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce sunnar. To ba a santa ba saboda ba a je a koyi ta ba. Jahilci ya mana katutu. Ibn al-Qayyim ya ce al-jahlu da'un qatilu wa shifa'uhu amrani fi tartibi muttafiqani, nassun min al-qur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani. Yace al-jahlu da'un qatilu, jahilci cuta ce mai kisa, tafi AIDS barna idan ta shiga cikin al'umma. Yace maganin jahilci wasu abubuwa ne guda biyu a jere, nasi na alkur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Likita da zai baka prescription ya maka bayanin yaya zaka sha maganin da zaka kori jahilcin shine al'alimin rabbani, malami mai tarbiyantar da mutane, mai karantar da mutane, wanda kishinsa da'awa, kishinsa karantar da al'umma, burinsa ya ga ana bin Allah, ana bin manzon Allah.
Ba burinsa a cika masa aljihunsa ba, ba burinsa ya zama yana da matsayi a wajen suwane suwane masu babbar kujera ba, ya kassara talakawa ya samu matsayi a can ba. Ba irin waɗannan malaman waɗanda ƙazanta ce take tattare da su ba. Allah shiryar da mu ga baki ɗaya. Kenan ya kamata mu sani cewa duk wanda jahilci ya rungume shi, to daidai yake da wanda mutuwa ta tinkare shi. Da jahilci dangane da ƙur'anin. Musulmi yana musulunci amma bai san ƙur'ani ba. Musulmi yadinu bidinil Islami la yastati'u an yaqra al-Qur'an, baya iya karanta al-Qur'ani. Da ƙur'ani da rubutun China duk ɗaya a wajensa. Yanda ka san zai ɗaga takardar da take da rubutun China ba zai iya karanta ba, hakan ya ɗaga ƙur'ani izu 60 ba iya karantawa. Ba business ɗinsa ba ne, amma fa ya iya neman kuɗi, amma fa baya fashin kasuwa, amma fa baya fashin wajen aiki, amma fa duk jaridar da ka ɗaga masa zai iya karanta ta, amma fa ya san labarin duniya, baya fashin Voice of America, baya fashin BBC, baya fashin Jamus, baya fashin wancan da ake ba duk labari. He's very very current a duniya, labarin duniya ya sani, amma bai san labarin lahira ba. Allah yana kiransa baya jin kiran da Allah yake masa, saboda bayi da yaren da Allah yake kiran nasa, kuma baya karanta littafin. Wallahi akwai musulmin da wallahi wallahi a gidansu babu Qur'ani izu 60. Wallahi akwai musulmin da shi da Qur'ani daga Ramadan sai Ramadana, in an ci sa'a ya buɗe ya karanta shi a Ramadan neman tabarruki, bai da alaka da shi. A haka za mu samu tsira? A haka za mu ce mun kuɓuta daga bata? Ba dole kowane tarkace, kowane jikan jack aka kawo mana ba kawai ya hau kanmu. To mun jahilci ƙur'anin. ‘Ya'yanmu kullum burinmu su iya wani abu daban ba dai ƙur'ani ba. Jahilci da sanin tarihi da sirar magabata na ƙwarai. Idan ka ji ana ba da tarihi a rediyo, to na wani shahararren ɗan ƙwallo ne. Idan ka ji ana ba da labari a rediyo ana saurara, to littafin soyayya ne ake karantawa, ƙarya. Idan ka ji mutane sun mai da hankali, to labarin 'yan wasan kwaikwayo ne ake yi. Jahilci ya mana katutu. Waɗanda ake tsammanin sun san addinin sai ga ba san shi ba. To dama yana daga cikin hanyoyin da maƙiya Allah suke bi su raba mu da addinin mu, shine su kashe mana ilimin addini, su bi hanyoyin da za su hana mu mu karanta addini. Duk yanda za a yi sai an hana mu yaya za mu karanta addini. A kawo mana abubuwa na zamani masu ɗauke mana hankali, wanda za su hana mu mu nutsu mu bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Mai hankali shi yake ganewa. Abu na biyu cikin dalilan yaɗuwar bid'a a cikin al'umma, yi wa annabi kishiya, shine ittiba'ul hawa, bin son zuciya da ra'ayi. Ibn al-Qayyim yake cewa innal hawa ma khalata shay'an illa afsadahu. Kaga son zuciya bai taba haɗuwa da wani abu face sai ya lalata shi. Duk mutumin da yake bin son zuciya a rayuwa, wallahi komai nasa a lalace yake. Baya yin aure ya ci nasara saboda son zuciyarsa. Baya yin kasuwanci ya ci nasara saboda son zuciyarsa, sai ya cuci wani. Baya shiga siyasa ya ci nasara saboda mugunta ne a cikin zuciyarsa, son zuciya, ra'ayi. Duk abin da ya sa a gaba wallahi sai ya lalace. So ashe son zuciya yakan sa mutum ya tashi daga abin da annabi ya zo da shi cancat, ya koma kan bin ra'ayinsa da son zuciyarsa. Ma khalata shay'an illa afsadahu. Yace fa in waqa'a fil ilmi akhrajahu ila al bid'ati. Idan ainihin wato son zuciya ya ɗarsu a cikin ilimi, to take sai ya watsar da mai ilimin nan, ya ɗauke shi daga ilimin ƙwarai, ya mai da shi zuwa ga bid'a wa dalala, da bata. Wa sara sahibuhu min jumlati ahli al-ahwa'i. Ma'abucin wannan ilimin ga karatu amma ga son zuciya, sai ga ya wayi gari cikin masu bin son zuciya. Ai da yawa ai wanda suke kiran mutane akan bid'an zaga suna da ilimi, da wannan ilimin suke cin kasuwa. Mabiyan sai su ce, a ai wani ya iya Qur'ani, a Ai wani ya san magana annabi, a ai wani ya san kaza, amma an manta kuma wani yana da son zuciya. Da yawa yawansu wallahi son duniya yake sa suke kin su gaya wa mabiyansu gaskiya. Akwai wani wanda yake cewa wai ku Ahlus sunna nan ku komi haram, da bini bini an yi abu kuce bid'a, bini bini abu kun ce haram ne, to wai me za mu ci ne? In mutanen duk aka zo aka gaya musu gaskiya, kowa ya gane gaskiya, mu ina za mu samu abinci? Wallahi malam, wannan wai malami ne yake faɗa wa wani ɗan uwa, ya ce ai maganin mutanen nan ka ɗan tafi da su a goce-goce haka, ka ɗan kautar da su, nan ne za ka ci abinci a tattare da su. In kowa ya gane gaskiya, watsar da kai za su yi. Subhanallahi alazim. Kai da aka baka amanar imanin su, kai da aka baka amanar aƙidar su, yanzu ashe cin abincin ya dawo a cikin addini, za a ci abinci? Shikenan addini ya zama shine shagon mu? Da sunan addini za mu buɗe shago mu ci a cikin jinin mutane da ruwan jikinsu? Business ɗinmu a cikin addini ne? Mu musu ƙarya su ba mu kuɗi, mu ɗora su akan halaka, mu ja su akan karama ta ƙarya. Ɗazu nan wani ya mun text message yake gaya mun an samu wasu mutane a wata jiha daga cikin jihohin nan namu na arewa sun fito sun ɗaga wani malami, sun ce su fa lokaci yayi da za su zo su yi bayani cewa su shine Allahnsu. Wallahi a yanzu haka da nake muku magana suna hannun jami'an tsaro. Sun ce shine Allahnsu, kuma in sun tashi addu'a shi za su roƙa, kuma shine mai bayarwa, kuma shine mai hanawa. Malami ne cikin malamai da ake cewa malamai, ba ma ɗan ƙasan nan ba. Ana nan ana liƙa hotonsa a mota, a liƙa hotonsa a shago, a liƙa hotonsa a jikin kwandon shushaina na mai shushaina. Ina fata ana fahimta. Sun ce shi za su bautawa. Wannan ya tada hayaniya a unguwar. Samari suka tashi suka ce to mu ba za mu zauna da arna ba masu bautar wani Allah, in ba haka ba sai an yi kaza, za a yi hayaniya, za a yi kashe-kashe. Jami'an tsaro sun kama su yanzu suna hannun suna cewa me yasa suke kawo hayaniya a cikin al'umma? Sun ce addini ne, ra'ayi ne, kuma shi za su bautawa, kuma in wani ya isa ya hana su bauta abin da suke so. Me ya ja wannan? Ba a nuna musu haƙiƙanin addinin ba. Da suka wayi gari wani mutum ake ta nuna musu falalarsa. Ku yi haƙuri mutanen biyu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, mu faɗi gaskiya. Yaro idan ya tashi ya fi sabawa da uwarsa, saboda kullum tana tare da shi, ita take jansa jiki, take ba shi nono da mama. Kuma a duniya bai san matsayin kowa ba sai wannan uwar, sai kuma ubansa in yana ɗaukansa. Idan uban ma baya ɗaukan yaron, za ga yaron in ya zo yana kuka, ko uban ya ɗauke shi zai gudu ya koma gurin uwarsa. Waɗannan mutanen da su da makamantansu, kullum an wayi gari ana taimaka bayanin karamar wane, matsayin wane, darajar wane. Kullum ka wayi gari bayaninsa ake maka. Ba dole ka ji kana son sa ba, ba dole ka ji ba wani mutum in ba shi ba. Alhali wanan nan fa, ku yi haƙuri, ba sahabi ba ne, wanan nan ba tabi'i ba ne, wanan nan ba tabi'i tabi'ina ba ne. Abinda manzon Allah ya ce a yi wa mutane bayanin waye annabin, su san darajar manzon Allah a matakin farko, a gaya musu matsayin sahabban annabi wanda suka ba da jininsu aka kashe su don addinin ne ya ɗaukaka. Sai da aka zubar da jinin sahabban manzon Allah shine musulunci ya zo garin Biu. Bai kamata a yi wa mutane bayanin darajar sahabban annabi ba? Bai kamata mutanen Biu ku san kima da matsayin sahabban manzon Allah ba? Amma yau an wayi gari akwai mutanen da su kuma addinin su su kira Sayyidina Abubakar su dura masa ashar, shine addinin su. Saboda me? Malaman su sun gaya musu Abubakar mutumin banza ne. Saboda me? Malaman su ba su yi musu bayanin falalar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ba. Wani mutum daban aka nuna musu falalarsa. Idan a wannan zamanin ne, an ba su hoton wani an ce musu shine, Da haka shi suke tsarkakewa, shi suke girmamawa. To wannan shine bala'in da al'ummar musulmi suke ciki a yau. Dawa ta ƙwarai, a ɗora ka akan Alƙur'ani, a ɗora ka akan magana Annabi. Idan ka watsar da kowa ka bi manzon Allah, wallahi baka yi laifi ba. Kowane mutum za ka yi masa biyayya ne a duniya idan ya bi Annabi. Idan bai bi Annabi ba, ba ruwanka da shi, kai masa addu'a Allah ya ganar da shi. So ya kamata mu sani cewa bin ra'ayi da son zuciya ba shi da sakamako a gare mu irin ya halakar da mu. Duk wanda ya ɓarawo bai zama ɓarawo ba sai don son zuciya. Ɗan fashi da makami ya zama ɗan fashi da makami ne saboda son zuciya da ra'ayi, ya mai da sana'ar tasa ta zama ta daidai. Wani bawan Allah an zo a hanya, 'yan fashi da makami sun tsare shi da matarsa da kuɗi a ciki a buɗin motarsa, suka bubbuge shi suka ƙwace kuɗin. Ga matarsa, sai wani ɗan fashi a ciki ya ce sai ya yi zina da ita. Sai ya ce da shi, sai ya ce ɗan fashin, wallahi ko ni ko kai. Ya ce ka karɓi kuɗi na, ka dake ni, kuma ka yi zina da matata a gabana. Ya ce wallahi sai dai yau in tafi lahira, zan rungume ka mu mutu tare. Hayya hayya, sai ga can shugaban sai ya ji ya ce kai wani, me ake yi haka? Ya ne ne bayan ka karɓi kuɗinsa me ya faru? Sai wanda daga cikin yan fashin yake cewa ai bayan ya karɓi kuɗinsa ne ya ce wai sai ya yi zina da matarsa. Shine shugaban yan fashin yake cewa kai, ga ya masa mu fa harkar mu ba rashin mutunci a ciki. Yanzu wannan ba san zuciya ba ne? Wai harkar su ba rashin yau akwai wato wai zinan shine rashin mutunci. Wai ka karɓi kuɗin mutum ka yi zina da matarsa shine rashin mutunci. To a gaya wa shi wancan ɗan fashin su fa ba sa son rashin mutunci, kuma harkar su ba rashin mutunci. Mutunci shine ka karɓi kuɗin mutum ka casa shi, shine mutunci. To yanzu wannan ɗan fashin kaga ya zama ɗan fashi da makami, ya shar'anta sana'arsa saboda yana bin son zuciya. Ma'aikacin gwamnati ɓarawon biro, son zuciya ya sa shi ya zama ɓarawon biro. Da biro sai ya kafe biro akan tebur ɗinsa, ya dakatar da miliyan 50 da biro ɗaya, ya ƙara zero zero, ya tura muku miliyan 2, ya kwashe 50. Kuna cikin yunwa da talauci, shi kuma yana gina gidaje masu tsada, yana hawa mota mai tsada. ‘Ya'yanku ana koro su a makarantu, ba ku da kuɗin makaranta, shi kuma nasa ‘ya'yan suna Ingila, suna Amerika, suna karatu. San zuciya ya sace kuɗin bayin Allah don saboda zuciyarsa ta nuna masa ya gina kanshi da kanshi. Shi son zuciya ba wai sai a cikin addini ba, a rayuwa ma yau da gobe halakar da mutum yake yi. Malamai suka ce ittiba'ul hawa aslu kulli shar, bin son zuciya shine asalin dukkan wani sharri. Daga cikin dalilan yaduwar bid'a a cikin al'umma, riko da hadisan ƙarya da hadisai mawdu'ai batilai da hadisai masu mugun rauni. Akwai waɗanda suka zauna zama na dirshan suka yi wa annabi ƙarya, suka faɗi abin da annabi bai faɗa ba, suka yada a duniya. Yanzu 'yan shi'a an samu malami ɗaya a daga cikinsu, malaman hadisi suke bayani, sun yada hadisi ya fi 30,000, sun yada su a duniya, na ƙarya ne, ba annabi ne ya faɗa ba, na cin mutuncin sahabbai da yaban Ahlul Baiti. Amma malaman hadisi, Allah musu albarka, sun yi ta bincike sun zakulo irin waɗannan matattun hadisan. Imamu Suyuti, Allah ya masa rahama, ya yi bayani a cikin alfiyarsa, Alfiyatu Suyuti, alfiyar wato mustalahul hadith kenan. Ya ce sufaye suna daga cikin waɗanda suka taimaka wajen yada hadisai na ƙarya akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun yi wannan da neman lada. Ya ce wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u faqubilat minhum rukunan lahum hatta abanaha al-ula hum hum. Yace mafiya sharri a cikin su masu yi wa annabi ƙarya. Yace sufaye sun ƙirƙiri hadisai na ƙarya, qad wada'u, sun yi hadisan ƙarya, muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u, suna neman lada a cikin da'awar da suka yi. Annabi bai faɗa ba, su ce annabi ne ya faɗa.
Aka tambaye suka ce mu ba ƙarya muke masa ba, muna yin ƙarya ne dan shi, mu yi ƙarya dan a yi addininsa. Aka ce ai addinin manzon Allah ya fi ƙarfin a yi ƙarya dan a yi shi. Ya ce aka karɓi waɗannan hadisai na ƙarya saboda mutane sun karkata zuwa gare su. Hatta abana hal ula'u muhumu, har sai da manya-manyan malamai suka shiga suka yi bincike, malaman hadisi suka gano cewa waɗannan hadisai ne na ƙarya suka danganta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Me amfanin mutum ya zo ya ƙarya don ya yaɗa bid'arsa? Ƙarya. Sai a je gaban sarki, idan ana so a samu ɗan abun duniya a wajen sarki sai a ƙirƙiri hadisin ƙarya a liƙa masa, a faɗa don a yabe shi. Idan ana so a yaɗa wata bid'ar sai a ƙirƙiro hadisai a yaɗa a duniya a ce annabi ne ya ce a yi. Wulatu shi'a, 'yan shi'a masu zurfafawa a cikin shi'ancinsu, wada'u ahadisa mawdu'a, sun sanya hadisai na ƙarya wajen bayanin falalar Ahlul Baiti da falalar Aliyu bin Abi Talib da falalar halifancin Aliyu da matsayinsa cewa ya fi na kowa, da falalar Nana Fatima, da kuma ma bayani akan cewa wai Aliyu shi ya fi kowa cancantar ya zama halifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk bari in gaya muku wani abin da ya faru. Ban sani ba Malam Ikirma za ka yi tunawa ko da kai muka je ko ba da kai ba. Mun je wani gidan mahaukata a Kano, mun je kai musu taimako a sallah. Mutumin shugaban gurin, shugaban gidan mahaukata din, shi lafiyayye ne tunda ma'aikacin gwamnati ne. Tunda ya ga malamai sun zo sai zo ya same ni. Ashe akwai wani irin waɗannan ɗin da aka masa sai ya haukace. Daga nan sai ya fara tsintan tsinke da shan ruwan kwata. Sai ashar, sai ya kira sunan manzo Allah sai ya danna masa ashar. A gabana ya kira annabi, a gabana ya kira musulunci, a gabana ya kira ya dura musu ashar a gabana. Sai shi shugaban gidan sai zo yana mun nasiha. Sheikh, please and please, I want to advise you, please, you people. Na ce, ah, kamar ya? Ya ce, malam, irin waɗannan mutane naku, don Allah wa'azi da kuke yi ya kamata ku ringa differentiating between peoples, they are in different stages, matsayinsu daban-daban ne. Ku in za ku iya wannan, to mutane ana ba su abun nan, zikirin nan yana musu yawa. Ya ce yanzu wannan kaga yaron nan mun bincika mun duba ba ƙwaya yake sha ba, amma an ba shi wani zikiri ya juya masa ƙwaƙwalwa. To ku malamai ku kuka san irin wa'azin da kuke da karatu da ilimin da Allah ya baku, ku yanzu kun sha zikirin ku ba ku haukace ba, amma yanzu wannan kaga ya samu matsala. So can I please advise you to take it easy? Don Allah nan baka shawara man kai ɗauki abun a hankali, ku rinka yi musu kaɗan kaɗan. Nace kaga ni fa bana cikin mutanen da suke ba da wannan zikirin. Ayo ai gaskiya ne, ko ba haka ba ne ba? Shi kaga tunaninsa tunda an ce Allah ake kira, ko ba haka ba ne ba? Kuma an gaya an ce Allah ake kira, kuma an gaya musu an ce wai annabi ya ce wai ku ta zikiri kuna ambata Allah, wai sai an ce kuma haukata ne. Kai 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 kai, ka bi hankali. Yanzu a ce annabi manzon Allah shine zai ce maka wai ka ambaci Allah sai an ce kai mahaukaci. Mahaukaci ba an ɗauke ma alƙalami, mahaukaci ba littafi akan shi. Addinin ya zo sai a mai da kai mahaukaci. Kaga mutum ya sa riga 30 ya liƙa hotuna ana zakiru Allah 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 zakiru. Ba daidai ba ne. Ku bar mutane su yi rayuwa, rayuwa mai kyau, ko ba haka ba ne ba? Ka ga mutum Ahlus sunna ya yi wanka, ya saka rigarsa, yana tafiya na salatin annabinsa, wani ma bai sani ba, ko ba haka ba ne? Ya je kasuwarsa, ya nemi abincinsa, ya je ofis ɗinsa, ya dawo, baya fashin sallar jam'i, ya karanta Qur'aninsa izu 1 izu 2, ya je ya kwanta a gida ya huta. Ka kai shi cikin nutsuwa. Kowa mai hankali ya za a tara mana mahaukata? Ba daidai ba ne ba wannan, a biya hankali. Wani kuma cewa ya malam, wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna wamal lahu illa rahibun fi kanisatin. La ilaha illallah. Yace da kare da alade ba komai ba ne face allolinmu ne su ma. Amma ban sani ba ko ban iya larabcin ba, a ƙara gaba wajen malamai su da fassarawa. Wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna, haka ya faɗa.
Da kare da alade ku daina zargin su, ma duk alloli ne. Ya ce rahibi, malami da yake cikin coci, fasto da yake koya mutane kiristanci a coci, shi ma Allah ne. Yanzu wannan wai shi ma fa addini ne. To wannan shine abin da nake gaya muku, wuce gona da iri wajen yabon wasu. A Kano fa aka yi taro, ni na san lokacin, ko kun sani, kun ji kaset. Wani ne ya zo yana yaban wani malami cikin malamansa. Kun ji da yawan ku yanzu suna da kaset ɗin a kunnensu sun ji. Ya fito ya zagi manzon Allah saboda wannan malamin. Adalci a da'awa ta sunna shine a daina ba wa mutane matsayin da ya fi na annabi, dan su mutane wasu mahaukata ne. Sai wani ya zo ya zagi manzon Allah akan wancan mutumin, cewa ya ko Muhammadu ne ya zo sai sun kekketa shi. A'udhu billah, ka ridda, ka zama arne. A loud speaker karara ya faɗa, kuma mutumin nan haka ya gudu ya tsere, aka ba shi kariya. Wasu ma suka fito ma suka yi wa'azi suka kare shi, suka ce ba yi da wani laifi, laifinsa guda ɗaya lokacin bayyana wannan magana bai yi ba. Wallahi haka wasu suka faɗa. Ibn al-Qayyim yana cewa wa ahlus sunnati, kaga su ahlus sunna wasatun ne, yan tsaka-tsaki ne. Sai ce shajaratun mubarakatun zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. Ahlus sunna a tsaka-tsaki suke, ba su wuce gona da iri. Bara ka taba ganin sun yi abu wanda yake ya wuce gona da iri ba. Suna tsayawa inda Qur'ani ya tsaye da su, suna tsayawa inda manzon Allah ya tsaye da su, suna magana wanda Qur'ani ya ce a faɗa. Ba su bautar da mutane, kuma ba sa nuna wa mutane su zo su bauta wa malamai, cewa suke a yi wa malamai biyayya, amma bauta Allah ake yi wa. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa shine su 'yan bid'a ba su yadda da alkitabu wa sunna ba. Da sun yadda da shi shine constitution ɗinsu, shine masdaru talaqqi, inda za su rinka karɓan saƙo, to da ba su faɗa cikin bid'arsu ba. Ba su yadda da maganar sahabbai ba, don ku sahabbai ba su yi wannan aikin ba. Ba su yadda da maganar tabi'ai ba. Su kawai suna dogaro ne akan maganganun malamansu, shi ya fi komi muhimmanci. Ko hadisi ka kawo sai su ce mu malaminmu bai gaya mana wannan hadisin ba. Sun fi dogaro da zauƙi, sun fi dogaro da hadisai na ƙarya da aka ƙirƙira musu. Al'iradu anin nusus, watsar da kai da barin nasoshi na alƙur'ani. Tahkimul aqali, hukunta hankali ya fi nassi ƙarfi. Ka ba mutum aya da hadisi sai ya ce ai wannan hankali ma bai zai ɗauka ba. Yanzu dan Allah ayar da hadisi za a kawo a ce hankali bai zai ɗauka ba, kenan hankali ya fi aya da hadisi. Suna neman kusanci zuwa ga Allah da abin da babu dalili a kansa. Daga cikin illolin bid'a, sun miƙa shari'ar ga wani ɗan adam ba Allah ba. Daga cikin illolin bid'a akwai sukan addinin da ganin cewa shari'ar manzon Allah bata cika ba. Alhali kuma Qur'ani ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau na cika muku, na kammala muku addininku, kuma na yadda muku musulunci shine addininku. Annabi ya ɗaga hannu ya ce wa sahabbai na isar muku da saƙon Allah, suka ce na isar. Ya ce babu wani alheri face na gaya muku shi, na gama faɗa, babu wani sharri da na sani face na gaya muku. Kun shaida? Suka ce mun shaida. Ya ce Allahumma fashhad. To yanzu bayan saukan wannan aya, bayan wannan hajjin bankwana, annabi bai wuce kwanaki ba Allah ya ɗauki ran shi, bai sake dawowa wannan hajjin ba. Dama ya ce la'alli la alqakum ba'da ami hada, Wataƙila ba zan sake gamuwa da ku ba bayan wannan shekarar. Ko bai dawo ba. To yanzu bayan wannan kuma wani sai zo kawo mana wani addini ya ce mu yi. Daga cikin illolin bid'a, duk wanda yake bid'a an haramta masa samun lada akan aiki na shari'a mai nassi, saboda shi baya aiki da nassin da ya zo ya ce a yi kaza, ya fi bin ra'ayi da son zuciya. Ranar tashin alkiyama, hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, annabi zai je kori a gabansa, kai zai ga ana koran waɗanda suka yi bid'a. Mala'iku ne za su rinka dukan mutane a tafki. Zai ce da su ummati ummati, al'ummata ne. Mala'iku za su ce fa innaka la tadri madha ahdathu ba'dak. Kai Muhammadu baka san me suka kirkira bayan ka ba. Gayyaru wa baddalu, sun canja addinin kuma sun bata shi. Annabi zai ce fasokan, ku tafi, ku tafi, ku tafi. Ruwan alkausara tafkin annabi duk mai bid'a bai zai sha ba. Sannan kuma Siddiq Hassan Khan yake cewa daga cikin illolin bid'a, mai bid'a baya kyakkyawan cikawa, mummunan cikawa yake. Alamar yanda ake gane dan bid'a shine yana fifita maganar wani Allah akan alkitabu was sunna. Sannan suna ta'assubanci da ra'ayoyukansu sama da ra'ayin Allah da na manzon Allah. Sannan za ga ba sa son Ahlus sunna. Duk inda dan bid'a yake to za ga ba zai yadda ya zauna wajen Ahlus sunna ba. Za ga yana kiyayya da shi, laifin Ahlus sunna saboda ya ce abu annabi. Ga zagi, ga suka, ga ƙarya, ga ƙage da ake yi wa Ahlus sunna. Ga son duniya a gurin ahlul bid'i. Sun yadda in dai za su samu duniya to za su iya sariyar da addinin nasu. Ga neman kusanci zuwa ga masu mulki da sarauta don kwaɗayin abin da ke hannunsu. Amma malamin sunna wallahi ko ya je fada sai ya gaya wa sarki gaskiya. Wallahi ko ya je wajen shugaban ƙasa sai ya gaya masa gaskiya. Ba yanda za a yi malamin sunna na ƙwarai ya ga ana rashin gaskiya ya shiru ya zuba ido, saboda ɗan adam ne ɗan uwanka mai tsuguno ya yi kashi. Yau in shine gobe ba shi ba ne a kujerar. Taimakonsa shine ka gaya masa gaskiya. Ba ruwanka da naira ɗayan da zai baka, ko ya baka ko kar ya baka, zaka rayu. Daman kafin ya hau mulki kana rayuwa, kuma bayan ya hau mulki zaka rayu, bayan ya sauka ma kuma zaka rayu. Kuma bai isa ya baka wani abin da Allah bai baka ba, kuma bai isa ya kai ka matsayin da Allah bai kai ka ba. To me zai ma? Ba wani abin da zai ma. Ka gaya mai gaskiya, ko da ko zai kai ka kurkuku ya ɗaure ka. Wannan shine sifar malami na sunna na ƙwarai, wanda gaskiyar ita ce a gabansa. So ya ku yan uwana, a taƙaice dai ku sani cewa ita bid'a nan mummunar aba ce, karangiya ce. Idan ta liƙe ma sai ka yi da gaske ka rabu da ita. Saƙon shine al'ummar musulmi mu haɗa kawukanmu, mu yi haƙuri da junanmu, mu girmama magana Allah sama da magana kowa, mu girmama magana manzon Allah sama da magana kowa, mu girmama ra'ayin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sabon manzon Allah sama da ra'ayin kowane malami. Mu girmama malamanmu, mu ɗaukaka darajar su matuƙar sun bi Allah sun bi annabi. Idan ba su bi Allah suka bi manzon Allah ba, mu yi musu addu'a Allah shiryar da su. Babu faɗa, ba zagi, ba cin mutunci, ba wulaƙanta juna, ba zage-zage, ba habaici, ba yaƙar wannan, ba faɗa da wannan. Yanzu an daina faɗa, mai abun faɗa baya faɗa. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi na kuskure Allah ka yafe mana. Na san ina da 'yan sai gari ya waye suna da yawa, amma kuma ina da dattawa a nan dama da ni da hagu. Kar mu shiga hakkinsu, sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land,